Shi ya sanya za ga ai suke ta kame kame. Yau mutum ya bar wannan jam'iyya, gobe ya bar wannan jam'iyya. Sun ma ɗimoce gaba ɗaya, sun kasa gane inda ya kamata su fuskanta. Ɗazu na ji mataimakin gwamnan jihar Kano yana wani jawabi, kuma jawabi na hankali na ilimi. Yake cewa na ɗaya, a shekara ta 2023 da aka yi zaɓe, ba su da kowa a gwamnati, ba su da ɗan majalisa na jiha, ba su da shugaban ƙaramar hukuma, ba su da gwamna, ba shugaban ƙasa, ba su da sanata, ba su da memba na House of Reps, ba su da kowa. Jam'iyyar su sabuwa ce. Eh to, sabuwa ta daɗe, amma dai ma'ana lokacin ta fara shiga ballot, aka ce ga ta a ballot paper an ganta. Ya ce muka tsaya takara, muka dogara ga Allah, muka ce Allah zai mana. Waɗanda suke gwamnati a lokacin har cewa suke yi, ba mu da kowa sai jama'a, sai Allah da muka dogara da shi. Ko jama'an sun zaɓe mu, su kuma za su yi amfani da ƙarfin mulki su ƙwace. Allah ya ɗauko mulkin ya ba mu cikin hikimar shi, a ba mu da kowa. To don me yanzu za mu dawo mu ringa ganin cewa ita gwamnati ita ke ba da mulki? Inda gwamnati ko jam'iyya mai ci ita ke ba da mulki, to da lallai Jonathan bai faɗi zaɓe ba. Da kuma lallai Buhari bai zama shugaban ƙasa ba. Sannan su ma a jihar Kano ce da mu ma ba mu kafa gwamnati ba. Amma da yake ba mu ke yi ba, Allah ne ke yi, to sai Allah ya mana, ba mu da kuɗi, ba mu da iko, ba mu da ƙarfi, komai ba mu da shi. Ya ce saboda haka ya kamata mu dogara ga Allah ɗin ne. In muka dogara ga Allah mun kuɓuta, shikenan. Alƙalai fa na gwamnati ne. Amma duk da haka Allah ya yi hikimar shi ya ba mu. Ya kamata mu gode ma Allah, mu san cewa shi ya ba mu ba dabarar mu ba. Saboda haka canje-canjen jam'iyya daga nan zuwa nan ba zai haifar mana da alheri ba, haka ya faɗa. To kuma maganar gaskiya, in dai mutum ya san mulki na wane ne, to ya san Allah ke ba da mulki. Allah ya mana misalai ba iyaka. Duk wani wanda ke sunan shi soja a Najeriya, to a lokacin da Janar Babangida ya fito takara shekara 2007, ya san tun da ya sawo kai, to duk wani soja yana dafa ma Babangida baya ne. Duk wani farar hula wanda yake babban mai kuɗi ne, zaga yana dafa ma Babangida baya ne. Amma Allah bai shirya Babangida ya zama shugaban ƙasa ba, ya ɗauko Umaru Musa Yar'adua, wanda tsakaninsu da Babangida ba ma za su haɗu ba. Ba ma ta inda za ka misalta Yar'adua da Babangida. Amma Allah ya ce shi yake so, ya kuma ɗauki mulkin ya kuma bashi. Ɓangaren su Jonathan, inda ake kira South South, bai taɓa yin shugaban ƙasa ba. Amma Allah da ya so ya zama shugaban ƙasan, sai aka ɗauko shi mataimaki, ya anshi Umaru ya zama shugaban ƙasa. To Allah ke yin komai, ka yadda kawai, qulillahumma malikal mulki. Allah shi ne mai mulkin masu mulki, mai ba da mulki. Tu'til mulka man tasha'u. Kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka fa mimman tasha'u. Shi ma kana fisgewa daga wanda ka so. Allah ke yin mulki, ke ba wanda ya so, ke yin abin da ya so. Shi ya sanya ka ga duk annabawan da Allah ya ba mulki sai sun jingina mulkin zuwa ga Allah. Rabbi qad ataitani minal mulki. Allah ka bani wani abu daga yanki na mulki. Annabi Suleiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin. Ka gani, Allah ka mun baiwan mulkin da ba zai yiwu wani ya samu irin nawa ba. Kaga Allah ke bada mulki, annabawa sun tabbatar da Allah ke bada mulki, wurin shi suke komawa. To wannan canje-canjen duk jam'iyya da ake ba shi zai sa a samu nasara ba. Kuma duk wani wanda ke cikin sha'ani na siyasa na gwamnati yanzu, to cikin shi ya ɗori ruwa, don bai san me za a yi gobe ba. Shugaban ƙasa yana iya a ɓangaren ka, kana ɗan takara misali, ko na majalisa, ko kana wani kujera, ko ma wace kujera kake, kana iya kana kan wannan ya zama shi yana da wani interest akan wani, ya ce kai ka haƙura ka ban ma wancan, kuma ba inda ka iya. In baka haƙura ba, sai dai ka koma wata jam'iyya.
Haka kowa bai sanya abin zai faru ba. Yanzu dukkan mu inda zaka tambaye mu ta ya aka yi Obasanjo ya baro gidan yari ya zo zama shugaban ƙasa? Iko ne na Allah. An yanke mai hukuncin kisa, har ma ya san ranar da za a yanki zartar mai da hukuncin. Aka ce an rage, yanzu an dawo da shi ɗaurin rai da rai. Ana turka-turka akan haka. Wanda ke wannan halin me yake nema? Fita. Amma Allah ba wai fitar da shi kaɗai yayi ba, sai ya fitar da shi. Sanda aka yi amfani da ƙarfi na soja ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama na shekara 3 ya da wani abu. Amma a lokacin da yake gidan yari, Allah ya fito da shi ya ba shi mulki ya shekara 8. Kaga kenan wannan clearly yana nuna maka Allah shi ke da mulki, shi ke ba wanda ya so mulki. To a dogara ga Allah, a nemi mulki gurin Allah. To shi manzon Allah shine yake da alfahari, yake da takama, yake da izza wadda Allah ya bashi, alsamimu tsarkakakka, almu'ayyadu wanda Allah ne yake karfafarta da kanshi. An je yaƙi, ba fa wai annabi ba, sahabban shi Allah ya ce yumdidkum rabbukum, Allah maɗaukaki ubangijinku zai ƙarfafe ku bi hamsati alafin minal mala'ikati ko bisa Allah zai taimake ku, zai ƙarfafe ku da gungu na mala'iku dubbai. To sahabban annabi kenan, to ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga shi manzon Allah, ikon da Allah ya bashi da ɗaukakar da Allah ya bashi, almu'ayyadu wadda take da ƙarfin da babu kamanta ne. Huwal gayatul quswa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine makura na dukan buri. In dai buri mutum yake da shi, to burinka ba zai taɓa cika ba in ba annabi a burinka. Amma in kana da annabi, to shi kenan. Menene mai shiri na yake cewa? Wa kulli sabilin fihi Ahmadu yuhmada. Dukkan wani tafarki in dai akwai annaba a ciki, to wannan tafarkin za a gode ma Allah.